Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad keke na ku fata alkhairi. Yan uwa, na kawo mana wannan application mai matuƙar amfani wanda dukkan yake chatting WhatsApp ya kamata ya mallaki wannan application din. Application ne zai baka dama kai blocking ko ka sa security iya chatting din da kake buƙata, ba duka WhatsApp din ba. To dama za ga mana amfani da application kala daban-daban, ko kuma wani lokacin wayoyi suna zuwa da shi, za ga dukkanin chatting ɗinka na WhatsApp zaka kulle inda ka shiga ko zaka fita, zaka blocking din wannan chatting. To wannan application na amfanin sa zai baka dama iya chatting ɗin da ka zaɓa, iya shi kaɗai zaka sawa security. Musamman masu amfani da GB, zaka suna amfani da irin wannan abubuwan, zaka ba ma su damu su sawa wannan WhatsApp ɗin security ba, amma kuma in suka tashi shiga cikin wani chatting na mutum ɗaya ko na wani group ɗin, za ga wannan WhatsApp ɗin ya tambaya sai an sa security. Saboda haka wannan application zai baka dama ka kulle wani chatting da kake banta da shi tsakanin ka kai da shi kawai, ba tare da ka sa dukkanin chatting ɗinka na WhatsApp ɗinka security ba. Iya wannan chatting ɗin zaka sawa security da kake buƙata. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko za a je muku link na application wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application din, sai ku taɓa ku yi download na application din. Kamar yadda na faɗa muku, wannan application zai baka dama ka keɓance mutum ɗaya ko kuma mutane adadin wanda yake buƙata ka sa musu security a iya chatting ɗinka na WhatsApp, ba tare da ka sawa duka WhatsApp ɗin naka security ba. Saboda haka bayan ka download na application din wanda kuke gani, wannan shine application din, wannan shine application din. Kawai sai ka taba ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din kamar haka, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, farko zai tambaya kan kai creating din password, ma'ana ka kirkiri password wanda zaka sa application din da kuma shi wancan chatting din da ka kulle. To a nan sai ka kirkiri password guda huɗu. Bayan ka sa, ƙara tambaya ka ƙara maimaita wannan password din. To a nan sai ka ƙara maimaitawa. Bayan ka maimaita, a nan zai tambaye ka kan cewa in case ko da a ce ka sawa wannan chatting din security, sannan kuma daga baya ka manta, idan kana so ka dawo ko kuma ka restarting din wannan security naka, zaka iya sa Gmail ɗinka. To shawarar da zan baka, kawai ka shiga set up ɗin ka sa Gmail ɗinka, saboda gudun samun matsala idan ka manta security. Saboda shi wannan WhatsApp ɗin ko wannan application ɗin gaskiya yana da security sosai, saboda idan ya kulle ma WhatsApp ko ya kulle ma wannan chatting ɗin, ba wanda ya sai ya buɗe ma. To a nan sai ka sa Gmail ɗin da yake buƙata ka kulle wannan chatting ɗin kamar da kuke gani. Bayan ka sa, sai ka taɓa save ɗin nan. Kana taɓa save, shikenan, wannan application ɗin zai baka dama dukkan lokacin da ka manta wannan security da ka sa WhatsApp ɗin naka, zaka restarting ko ka dawo da sabon password ɗin da ka sa wannan chatting ɗin. To bayan ya nuno ma nan, za ga enable, sai ka taɓa enable ɗin haka. Bayan ka taɓa, a nan sai ka nemo application ɗin kamar da kuke gani, za ka gan shi Locker for WhatsApp Chat app ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan nan sai ka kunna application haka. Bayan ka kunna, sai ka taɓa OK. Bayan nan da kan shi application ɗin zai dawo cikin inda application ɗin yake. Da nan zai ma talla, idan kana buƙatar ka upgrading zaka taɓa ka biya kuɗi ga upgrading, amma mu na so mu amfani da na free ne kawai. Sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, shikenan, application ɗin haka ya buɗe. Amfanin application ɗin, kamar na faɗa muku, zai blocking ɗin iya wani chatting da kake buƙata na iya budurwarka ko kuma na iya matarka ko iya namijinki ko iya na wani group wanda ba kya so, ko da kin ajiye waya a buɗe miki a ga chatting ɗin da kuke yi, zaka iya blocking ɗin iya wannan chatting ɗin, ko da ce mutum ya amshi wayarka kuma zai ga WhatsApp ɗin naka ba security. To misali, bayan ka buɗe application naka, a nan za ga wata alamar plus. To sai ka taɓa alamar plus ɗin haka. Bayan ka taɓa alamar plus, zai kai ka kan asalin WhatsApp ɗin. Anan bayan ya kawo kan asalin WhatsApp ɗin ka, zai zaka baka dama ka zaɓi iya mutumin da yake so ka sa security. To misali, zan sa wannan security, wannan number kenan. To kawai sai ka taɓa number da yake so ka sa security. Kana taɓawa, za ga wannan application ɗin ya dawo da wannan number cikin wannan application ɗin. Sannan da zarar ka shiga ko ka fita, za ga application za ta tambaye ka password. Inda kuke gani, gashi nan wannan username ɗin. Ko da ce na shiga cikin WhatsApp ɗina, idan zan shiga normal, zan shiga chatting ɗin haka. Bayan na shiga chatting ɗin, ko da na shiga WhatsApp ɗin haka normal, ko ina zan iya shiga. Bayan na shiga, zan yi chatting ɗina, amma da zarar na shigo cikin wannan iya wannan mutumin ko iya CUDKK ɗin, da zarar na taɓa shi, zaka zai ce sai na sa security sannan zai buɗe. Amma dukkan wani group, dukkan wani chatting da kake gani a nan, zaka iya buɗe yi ko kuma mutum zai iya buɗe. Amma da zarar ya zo iya wannan wanda ka sa security, da zarar ya zo kan shi, zai ce sai ka sa wannan security. Wannan application ɗin zai baka dama ka sawa iya wani username ko kuma iya wani group wanda ya kamata a ce ka sa mai security.
Iya kai kadai, wanda ba kowa bane zai buɗe wannan chatting. Sannan da zarar ka shigo cikin application din, shi ma application din sai ya tambaye ka kan cewa ka sa security. To nan zaka zaɓa adadin mutanen da yake buƙata ka zaɓa wanda aka blocking din dukkan wani chatting din ku tsakanin kai da su. Bayan a nan ƙasa za ga wannan enable ɗin nan, to kawai sai ka taɓa enable ɗin. Kana taɓa shi kenan, ka riga ka buɗe application ɗin baki ɗaya. To a nan sama an gana hannun ka wani layi layi guda uku, sai ka taɓa su. Bayan nan za ga setting, sai ka taɓa setting ɗin haka. Bayan nan a nan za ga dukkan wani abubuwa, idan ba a kunna suke ba, kawai sai ka taɓa kunna in case saboda samun matsala. Bayan nan, kamar da kuke gani, zai baka dama ka tura mutum sako directly ba tare da ka save ɗin number sa ba. Nan za ga message to unsave number ɗin nan, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa nan, sai ka sa number waya da ke so ka tura wannan saƙon. Misali, bayan ka sa number waya, kawai sai ka taɓa send message ɗin nan. Kana taɓa send message, zai nuno ma akan da me kake so ka buɗe wannan chatting ɗin. Kawai sai ka taɓa WhatsApp ɗinka. Bayan ka taɓa WhatsApp ɗinka, directly zaka tura wannan number ko kuma wannan message ɗin da kake buƙata ka tura ba tare da ka save ɗin number wayar mutum. Wanda kuke gani, wannan zai baka dama kai blocking ɗin dukkan wani chatting da kake nema kake buƙata kai blocking ba tare da kana ta tunanin ta za ka yi blocking ɗin wani username wanda kake tunani kai blocking ba, sannan kuma ba tare da ka sa WhatsApp ɗinka baki ɗaya security ba. Saboda haka wannan application na da matuƙar amfani. Amma kamar yadda kuke gani, da muka taɓa wannan enable ɗin na can ƙasa, za ga mun yi blocking ɗin WhatsApp ɗin mu baki ɗaya. To akwai wanda kuma baya so ya sa WhatsApp ɗin nashi baki ɗaya security. Abin da aka yi, sai ka je ka cire wannan security da muka fara sawa, ko in ce da muka sa daga baya. Daga baya ƙasan nan za ga tambaya da nace mu taɓa enable ɗin a nan ƙasa. Saboda haka wannan application na da matuƙar amfani, ya kamata a ce mu yi amfani da shi, sannan zai ba mu dama mu blocking ɗin iya wani chatting da muke buƙata. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share.